Don Allah, don Allah, ka cire bambanci na aƙida, ka cire bambanci na fahimta akan addini, ka cire bambanci na malami, wancan naka ne, wancan ba naka bane ba. Don Allah, don girman Allah, ka tsaya ka saurari wannan bidiyon na Malam Aminu Daurawa, ka ji abin da ya faɗa, sannan kuma ni ma ka saurari abin da zan faɗa. Don Allah ka yi alƙalanci da mu da shi, wane ne fi ganin girman manzon Allah? Wane ne fi ganin girman sabon manzon Allah? Malam Aminu, bismillah.
Shi kuma wannan sahabi ne, ya yi alwala ya tafi masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Shi sa ake so a dinga sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba, ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai ya sake ta. Kawai ya zo gaban Annabi. Da mutane imani gare su. Zuciya, Rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai? Ce wallahi kaji kaji, na rungumi wata mata haka kawai, na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce, kana da alwala? Sai je ka alwala. Ka aka alwala, aka zo aka yi sallah da shi. Yace to ka dinga zuwa sallar jami'i.
Na'am, ina fatan mun saurari abin da aka dangana da wannan sahabin ko? Sahabin waye aka ce? Sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabin Annabi aka ce ya fito zai zo masallaci, ya haɗu da wata mace, bai san ta ba, ta san shi ba, ba matar shi ba. Kawai sai ji sai rungume ta, yi mata kaza, yi mata kaza, yi mata kaza. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da yake son yi Malam Amin Daurawa anan ita ce, ya haƙuri, misali ne kawai zan bashi. Akar makalla, cikin girmamawa, cikin girmamawa da kuma ganin mutunci, ka kaddara inda a ce wani ne ya zo ke ba da makamancin irin wannan labarin akan mahaifinka Malam Ibrahim, Allah gafarta mashi, Allah ji kanshi, Allah ya sanya aljanna makoma. Ka kaddara cewa wani ne ya zo ke ba da irin wannan mummunan labarin akan mahaifinka Malam Ibrahim, don girma Allah, ya zaka ji? Ya za ka kalli wannan mutumin da da haƙi da ma rubutawa yi a rubuce aka ban ma 'yan baya su karanta abin da aka ga mahaifinka ya aikata? A kaddara cewa mahaifinka ne ke aikata haka, in ka ji an ambata irin wannan, don Allah wani irin baƙin ciki za ka yi? Zuciyanka wani irin kunci za ta yi a kai? To mahaifinka fa kenan, ballantana sahabi na manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu don Allah Malam Aminu, ko da a ce gani kai jikin takarda, jikin littafi an rubuta irin wannan katobarar, irin wannan ƙazantar, irin wannan cin fuskar, irin wannan cin mutuncin ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a danganta irin wannan mummunan aikin ga abokanan shi, sahabban shi, don Allah ya ci a ce ka samu ƙarfin gwiwa haka zo karanta ma al'umma? Wani irin darasi kake so ka bada ana? Wani irin darasi ake so a fitar a cikin wannan zancen? Jingina irin wannan mummunan aiki ga mahaifinka ba zai taɓa ma daɗi ba. To dan me zai sanya ka jingina shi, ko kuma da aka jingina shi ga sahabin manzon Allah, kuma har yau kai kan ba da labari? Anya ko akwai son manzon Allah na a cikin zukatan ku? Anya ko kuna cewa wai wasu na zagin sabon manzon Allah da matan shi? Anya ko ba ku bane ba ku ba? Anya ko akwai wanda ko suka fi ku zagin Annabi ko da zagin ko sahabban shi? Anya ko malam? Ya kamata ku gane cewa waɗanda suke sauraron ku masu hankali ne. Idan a baya an yi lokacin da za ku zo ku yi ta irin wannan cin mutuncin ga sahabbai, ga har ga shi kanshi annabin, wasu ko wani ba zai iya fitowa ya kalubalance ku ce ƙarya bane ba, to wannan lokacin fa ya riga ya wuce. Wallahi sai mun ƙaryata ku kuma da ayoyi na Alƙur'ani, saboda wannan labarin naka ya ci karo da ayoyi sama da guda 1000 cikin Ƙur'ani, kuma insha Allah za mu kawo ma wasu daga cikinsu. Irin wannan halin ba hali bane ba irin na sabon manzon Allah. Haihata haihata, wallahi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan iska bane. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutanen banza bane ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba 'yan tasha bane ba. Domin duk wanda ke son cin mutuncinka, To idan ya kalli abokinka ya jingina mashi wani abu na cin mutunci, to directly, kai tsaye da kai yake. In aka ce abokinka ɗan iska ne, to ba shi ake nufi ɗan iskan ba ne ba, ana nufin kai ne ɗan iska. In aka ce abokinka mazinaci ne, to abin da ake nufi kai ma mazinaci ne. Hausa suna cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Don haka in babu rami, me kawo maganar rami? Idan har ba ku zargin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu munanan ababe, mai ya sanya kuke jingina munanan abubuwa a wurin abokanan shi wanda ya rayu da su, ya ci abinci da su, ya sha da su, ya yi yaƙi da su, ya yi auratayya da su? Yanzu wannan shine kare mutuncin manzon Allah ko shine cin mutuncin manzon Allah? Yanzu wannan cin mutuncin manzon Allah ne ko kare mutuncin manzon Allah ne? Sahabin manzon Allah. To wallahi ƙarya ne. Qur'ani ya ƙaryata wannan labarin naka a karamaka Allah. Kuma za mu kawo ma ayu a cikin Alƙur'ani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa wasu al'umma a duniya bayan shi annabin da suka kai su matsayi da muƙami a wurin Allah ba. Kai, Allah a cikin Qur'ani yake cewa laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari allazina taba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhi innahu bihim ra'ufur rahim. Ka kalla, Allah a nan sai haɗa annabin da sahabban dukansu ya ce ya anshi tubarsu. Yanzu aka maka Allah, wanda Allah ya ce ya anshi tubar shi, ya anshe shi, ya anshi tubarsa, shi ne zaka zarga cewa yana kallon mace har ya bi ta, har ya rungume ta, har ya mata kiss? Yanzu wannan kalmar, wannan hadisin yayi daidai da wannan ayar? Yanzu wannan ayar ta yi daidai da wancan hadisin? Tsakanin wannan hadisin da waccan ayar, wacce aya ce ta yabi sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Tsakanin wannan ayar da wancan hadisin, wani ciki ne ya yi ɓatanci akan sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Akan maka Allah, a kiyaye, a kiyaye, kuma a tuba a koma zuwa ga Allah. Yanzu don Allah ka ƙara jin wani irin yabo da kirari da Allah yake yi masu specifically muhajirai, almuhajir wanda suka baro Makka sau kuma Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa lil fuqara al muhajirina allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ce ulaika humus sadiqun. Kaji irin kirari da Allah ke musu. Sun baro, an fitar da su daga cikin gidajensu, sun bar dukiyoyinsu, sun fito daga cikin kawai domin su bi manzon Allah, domin samun falalar Allah. Allah ce sun yi haka ne kawai saboda kwaɗayin soyayyarsu da manzon Allah da kuma ƙaunarsu da samun rahama Allah. Allah ce kuma wa yansuruna Allah wa rasuluhu, sun taimaki Allah da manzansa. Da ƙarshe Allah ce ula'ika humus sadiquna, wa'annan su ne masu gaskiya. Yanzu aka ramaka Allahu, mai gaskiya, mai gaskiya da Allah ya mai irin wannan yabo a matsayin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne shi ne za a samu cikin su zai ga wata mata ya je ya bi ta, ya rungume ta, har yana mata kiss? Tsakaninka da Allah, tsakaninku da Allah. Yanzu wannan ayar, yanzu da wancan hadisin da wannan ayar, wane ne ciki ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Haba akan makallahu, haba akan makallahu. Sannan kuma haka zalika ji irin yabo da Allah yake ma al'ansar, mutanen Madina, da irin karamci suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ka kalli wani irin kyakkyawan yabo, kyakkyawar shiya da Allah yake ma wa'annan, da Allah yake ma wa'annan bayan Allah nagartattu, mutanen ƙwarai, mutanen arziki, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ba da mazaunai na gidajensu tun gabanin ma manzon Allah ya iso, sun riga da sun tada mashi inda zai zauna, bayan Allah mutanen ƙwarai. Sannan kuma suna ƙaunar duk wanda zai taso ya taho wurinsu da soyayya.
Yanzu irin wa'annan mutanen masu karamcin da za su ɗauki abu su baka, ko da ko a ce suna da buƙata abin, amma Allah ce za su ɗauka su baka, su ba manzon Allah da sauran sahabbai da suka baro Makka zuwa Madina. Yanzu irin wa'annan mutanen ya halatta, ya cancanta malam ka jingina irin wannan kalma gare su? Me karatun ka ke so ya koyar da al'umma? Muna maka nasiha da ka yi tsoron Allah kuma ka tuba, ka share dukkan wa'annan batutuwan da kake yi a kan sabon manzon Allah, domin wannan ba girman su ba ne ba. Ko mahaifinka ne aka jingina wannan kaskancin, zaka ce an zage ka. To balantana kuma kai ka jingina irin wannan abin ga sahabin manzon Allah. Haka dole malam ya kamata ya san cewa dukkan muminai, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muminai, wallahi wallahi yardaddun Allah ne. Allah ya yarda da imaninsu, Allah ya amshi ayyukansu. Ba wani cikinsu wanda zai aikata aiki na fasikanci ko na asha, wallahi ba zai yi ba. Domin Allah ke cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata 'alaihim wa asabahum fathan qariba. Wallahi Allah duka ya san abin da ke cikin Allah duka ya san abin da ke cikin zukatansu, kuma Allah ya ce din ya yarda da su. Yanzu wanda Allah ya ce ya yarda da shi, shine yau malam za ka karanta mu labarin cewa wai ya tashi ya ji ya bi budurwa ya rungume, wai ta fito da mamanta waje, wai haba haba haba, why why sheik, me ya sanya wake maka irin wannan fatawoyin? Wa baka irin wannan karatun? A ina ka same shi? A ina karanto wannan magana? Yanzu wannan kaɗai bai isa nuna ma cewa wanda ya faɗi wannan magana ba maƙiyin annabi ba ne ba. Iya wannan kaɗai bai isa nuna muku cewa waɗanda suke faɗan irin waɗannan kalaman su jingina su ga annabi ko su jingina su ga sabon manzon Allah, iya wannan bai isa nuna muku cewa waɗannan maƙiya manzon Allah ba ne ba, maƙiya musulunci ba. Har sai mun fito mun zo mun kafa kyamara muna wannan bidiyo akai. Kuma a hakan ma sai a samu wasu masu toshashiyar basira su ce ai ƴan ƙalaƙata ne, ƴan tatsine ne. Kai, Allah yi ma ƴan ƙalaƙato albarka idan aikinsu shine ba mu manzo Allah sallallahu kariya. Allah yi wa ƴan tatsine albarka idan aikin ƴan tatsine shine kare mutuncin manzon Allah. Duk wanda ke cin mutuncin manzon Allah sallallahu, Allah ya wulaƙanta shi duniya da lahira. Duk wanda ke cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu, Allah ya wulaƙanta shi duniya lahira. Duk wanda ke ƙaryata maganar manzon Allah, Allah ya wulaƙanta shi duniya da lahira. Duk wanda ke wa manzon Allah ƙarya, Allah ya wulaƙanta shi duniya da lahira. Don Allah ku ce amin. Ga hujja ƙiri-ƙiri ta bayyana. Allah yana yabo ko kuma kuna kushewa. In an yi magana ku ce ‘yan ƙalaƙatu, in an yi magana ku ce ‘yan tatsini. Wallahi ku ji wannan da kyau. Kiran mu ƙalaƙatu ko kiran mu tatsine wallahi ba zai taɓa sanya mu ja baya ba. Dan mun san mu musulmi ne da muka yi imani da iya littafin Alƙur'ani a matsayin littafin addini, littafin da babu shakka a cikin shi. Da aka sharri, ƙage, magana banza duk ba tasiri a kanmu. Domin da tana yi, da san da muka fara, da mun tasirantu, da mun dakata. Amma wallahi kullun ƙaimi muke ƙara samu. Wallahi akan kiyaye martaba da matsayi na annabi, wallahi mun sallama rayukanmu. In dai za ku iya sallama naku rayukan akan kiyaye ƙarerayin da aka yi wa manzon Allah ku ba su kariya, to wallahi mu ne muka fi cancanta da mu sadaukar da jininmu da lafiyanmu da rayuwarmu dukanta akan kare martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi. Ba za mu taɓa lamunta ku rinka cin mutuncinsu ba.